Ƙara wa Shehu karama radiyallahu anhu, ko da yaushe, ko da karatu kake yi na littafinsa, to zai yi wuya kaga ka wuce wani baiti ko kuma wani babi da ya rubuta baka ga yayi daidai da zamanin da ake ciki ba a wannan lokacin, ko kuma kaga bai yi daidai da halin da kai kake ciki ba a wannan lokacin. Zai wuya. Yawanci in za ka yi karatu na abun da Shehu radiyallahu anhu ya rubuta, za ga a cikin wannan halin kake, a cikin abun da dai yake kake karantawa ɗin nan wanda ya rubuta, to kana cikin wannan halin. Abun da dai kake karantawa ɗin nan, kun ana cikin wannan zamanin. Kamar yadda muka sani, yau zamani ne da ake mana da wani abubuwa suke faruwa. Wasu abubuwa sun faru na baƙin ciki da tashin hankali da wato ainihin abun wato ainihin baya faɗuwa, baya misaltuwa. Dukkan musulmi mumini yana baƙin ciki da wannan abun da ya faru. To sai wannan baƙin cikin ya fizgi wasu zuwa wani abu daban, sai suka koma tare da wasu suka bar wasu. Ma'ana wasu suna son sahabbai, wasu ba sa son ahlul baiti. Wasu suna son ahlul baiti amma ba sa son sahabbai. To sai Shehu radiyallahu anhu, Allah ya saka masa da alkhairi, mu dai da muke cikin wannan makaranta, sai ya ɗan ƙwanƙwashi kanmu, ya gankwashi kanmu, ya ce ku fa san halin da kuke ciki, ku san halin da kuke ciki. A cikin wa'annan babu na jefarwa, babu na ƙyalewa, babu abun ƙi. Ku ya ku masoyana, kaman yanzu yanzun nan yake mana karatun radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya saka mai da alkhairi, bayan ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to dama shi ne malamin makarantar. Bayan ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya ce mana ga fa Abubakar nan, kuma al'ali maɗaukaki ne fa. Eh, kar ku ji wani taga-taga da wani tagi-tagi da ake yi, ku zaci cewa fa ƙarami ne fa, babba ne fa. Eh, kar ku ji wani surutai na ƙiyayya da sauransu ku zaci wai a'a, babba ne, al'ali babba ne ƙwarai da gaske. Bayan al'ali zaka iya ce a to ai mun ji ai babba ne, to sai me, ai babba, a to wane ma babba ne. Sai ya ce al'imamu, kuma shugabanka ne, kai masoyina, kai ɗan faida, to Sayyidina Abubakar shugabanka ne ka sani. Wa sayyidi, kuma shugabana, al'imamu shugaba, sayyidi kuma ni shugabana alal akhasima. Kaga ce al'imamu an yi ta ne, shugabanmu ne duka. Shehu Ibrahim radiyallahu ne ya ce to bayan nan kuma alal akhassi kuma shugabana ne. To kaga kai ɗan faida, sai na Abubakar shugabanka ne hawa biyu, bayan shugabanka ne na game gari, to kuma shugabanka ne dan ya kasance shugaban Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Sannan ya ce barin ƙara maka ga baban Hafsatu nan, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, da shi ma fa babba ne. Kakkai zaton wai a'a, ka game ka yi ta gangami juhade su duka, dukka kayan manzon Allah ne, don haka kai ma kayanka ne. Eh, duk.
Da ya je sai ya same ta yake gaya mata kamar haka, kamar.
المرسلين نبينا وحبيبنا.